Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka sani, a cikin fitar da ibadu waɗanda suke da matuƙar amfani a rayuwar musulmi, musamman a watan Ramadana, mun kawo wasu da dama a baya, wanda a wannan shiri shi ma insha Allahu ta'ala za mu ɗora daga abin da ake so mutum musulmi ya kiyaye kuma ya lura da shi a rayuwarsa a lokacin da yake cikin watan Ramadana, ko sanda zai himmatu da ibada ta azumi, ko a kowane lokaci. Daga cikin abin da ake so mai azumi ya lura da shi, ya bashi muhimmanci, akwai maganan sahur. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito, yana cewa: "Tasahharu fa inna fi sahuri baraka." Ku rinƙa yin sahur domin a cikin sahur akwai albarka. Ma'ana, wasu zaka ji suna cewa daga cikin mutane idan suka yi sahur azumi yana ba su wahala, ko ba su saba da hakan ba. Eh, gaskiya ne, zai iya yiwuwa a ɗabi'arka wannan yana faruwa gare ka. Amma duk da haka, kada wannan ya hana ka cin wani abu ko mun ƙanƙantansa wanda zai zo a matsayin sahur. Sawa'un wannan abun ko da ruwa ne ko dabino, ko ka haɗa ruwa da dabino. Ya zamto dai ka amfana da wannan hadisi, domin duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi albarka a cikinsa, to bai kamata a samu mutum musulmi baya cin gajiyan wannan albarkan ba. Za ka ga amfana haka ƙwarai da gaske a ranar da aka tashi alkiyama, kake buƙatan ko da lada guda ɗaya da zai ƙara maka matsayi a gidan aljanna ko ya kuɓutar da kai daga gidan wuta. Daga cikin abin da ake so mutum ya kula da shi shine a duk lokacin da ya ci wani abinci ko abin sha ya gode ma Allah. Ma'ana, kaga cin sahur ɗin shi kansa hanya ce da zaka gode ma Allah a ƙarshen sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana yarda da bawa a lokacin da ya ci wani abinci ko ya sha abin sha sannan ya gode masa. Kaga wannan dama ce da bawa zai samu shiga aljanna ta hanyar godiya ga Allah, kamar yadda Imamu Muslim ya ruwaito a cikin hadisi. Don haka nan dai, a matsayinka na musulmi, ana so rayuwarka ta dawwama cikin godiyan Allah Maɗaukakin sarki. Wannan yasa hatta surar da muke yawan karanta ta a rana sau 17, za ka tarar da cewa tana farawa ne da godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin sarki. Ana son musulmi in ka ci abinci ko ka sha abin sha ka gode ma Allah akan wannan ni'ima. Daga cikin abin da ake so mutum musulmi ya bashi kulawa musamman a watan Ramadana, akwai magana abin da ya shafi bayar da zakka. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni ga wanda yake da dukiya ta kai nisabi, sannan kuma dukiyar ta shekara, to da ya fitar da haƙƙin Allah a ciki domin ya kuɓuta a wurin Allah, ya zanto bai zama abin zargi ba a cikin dukiyar da ya mallaka a ranar alkiyama. Sannan kuma ya zamto sausauci ne ga 'yan uwanka musulmai da suke cikin tsanani. Sannan zakka magani ne da take magance hassada a mafi yawan zamantakewa da ake yi. Duk lokacin da Allah ya baka wadata kuma wasu suna zagaye da kai a matsayin mabukata, ba su amfana da komai daga wadatan da kake da shi a matsayinka na ɗan adam ko musulmi, to ko shakka babu ka buɗe ma kanka ƙofar hasada, wanda kuma tana iya lalata dukiyarka, domin hasada tana tasiri kuma hasada gaskiya ne. Bayar da zakka zai zamto lada ne kan lada. Zakkan nan da aka ce ka fitar ba zai tauye komai a cikin arzikinka ba, kuma Ubangijinka ya umarce ka. Yau inda Allah ya ce duk abin da ka mallaka ka bayar a matsayin zakka, ba za ka iya biyan Allah shi ni'imomin da ya maka ba. Amma abin tausayi da Allah ta'ala ke son mu da shi na rahama, sai ya ce ɗaya ne ma bisa 40 za ka bayar. Don haka dai ba da zakka yana daga cikin abubuwan da ake so mutum ya yi. Sannan kuma daga cikin abin da ake buƙata ga mai azumi, bayar da zakkan kono, wanda a musulunci ake kiranta zakatul fitri da larabci. Wannan zakkan kono zaka ba da shi daga abin da kake ci kuma ka saba da shi. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya ba da ta kafin a fita idi, to wannan ita ce wadda ake so. Bayan idi kuwa sadaka ce. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.